Wani ma'ana wani sanarwa da wani abin alkhairi Allah subhanahu wata'ala ya sa ya same mu. Wani bawan Allah ne, wani fasto ne wanda asalinsa ɗan asalin jihar Kaduna ne. To kuma wannan faston, Allah subhanahu wata'ala cikin mashi'arsa da ikonsa, a lokacin a bara, lokacin da azumi, azumin bara, ba wannan azumin da ya wuce ba. To a lokacin, alhamdulillahi, lokacin mun haɗu da shi lokacin azaman da muka haɗu da shi za mu yi muƙabala, ya yi mun magana, aka sa sanarwa a lokacin za mu yi muƙabala. To da aka sa za mu yi muƙabala da shi, kuma wani ƙaddara ta Ubangiji kuma Allah subhanahu wata'ala bai ba mu damar yin wannan muƙabalan ba, ma'ana ba mu samu zama ba da ni da shi saboda yanayin uzurkan da yake da su, da ni ma kuma yanayin uzurkan da nake da su. To Allah subhanahu wata'ala bai sa mun yi wannan zama na muƙabalan ba. To kuma bayan ba mu samu zama muƙabalan, dan a lokacin ma har mun yi magana, na ce zan zo in same shi a Kaduna, zan je jihar Kaduna in same shi mu zauna da shi. To kuma dai Allah subhanahu wata'ala da bai kaddara haka din ba. To kuma shi ma ya sa lokaci za mu zo mu zauna a yi zaman da shi. To kuma Allah subhanahu wata'ala bai kaddara ba dai, domin komai nufi ne na Ubangiji. To alhamdulillah, bayan haka muna nan haka da mun tattauna da shi sosai, sannan kuma sai ya kira ni a waya, ma'ana sai mun flashing, ya ce in bashi namba na. Bayan ya bashi namba na, bashi namba ta, sai ya kira ni, muka dan fara tattaunawa. Sannan ni ma na kira shi. Akalla dai tattaunawar tamu tana da tsawo, dan tattaunawa tamu ta kai kimanin kusan awa 1 muna tattaunawa da shi, menene addinin musulunci, menene kaza da kaza, me addinin musulunci, sannan kuma waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan shi kanshi Annabi Isa menene matsayin mu a gurin shi. To alhamdulillah, mun bayyana masa daidai iya abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da mu, kuma iya abin da Allah subhanahu wataala ya so mu sanar da shi. To Allah subhanahu wataala kuma ya ba mu iko mun sanar da shi. To kuma a hakan ne lokacin da muka yi sanar da shi din, to kuma da ƙarshe dai muka rabu akan yanayin, misali yanayin wannan tattaunawa da muka yi, dan domin yi doguwar tattaunawa, domin don da ya bi YouTube ɗin mu, channel ɗin mu, mun ɗora shi akan YouTube mai suna Abubakar bin Musa YouTube. In ya duba ya rubuta Abubakar bin Musa a YouTube ɗin, da izinin Allah subhanahu wataala zai ga wannan tattaunawa nan da muka yi da shi. To alhamdulillah, bayan mun tattauna da shi tsawon shekara ɗaya muka rabu da shi. To ni tunda ba mu samu tsaya ba a lokacin, Allah subhanahu wataala bai sa mun samu matsaya da ni da shi din ba, da shi sunan shi Pastor Peter Idris, ma'ana Pastor Peter Idris. To kuma Allah Ubangiji ya kaddara ba mu samu, ma'ana ba mu samu me ake cewa ba, matsaya a kansa akan wannan tattaunawa da muka yi da shi ta baya. To kuma daga nan ni sai na goge number wayar shi daga abin da ainihin abin da ya gebanci wayana. To bayan na goge number shi daga abin da ke cikin wayana, to kuma hukunci na Ubangiji, kaddara na Ubangiji, sai bawan Allah nan, ashe shi wannan tattauna da muka yi, Allah subhanahu wataala ya je ya yi nazari, ma'ana ya gane cewar addinin musulunci gaskiya ne, shine addinin gaskiya, kuma babu wani addini wanda ya cancanci ɗan adam ya yi ya bauta ma Ubangiji face addinin musulunci. Shi kaɗai ne addini na gaskiya, domin wannan magana ce ta Allah subhanahu wataala, ya zo a cikin Alƙur'ani cikin suratul Ali Imran, Ali Imran chapter 19 verse number 30. Allah subhanahu wataala yake cewa inna dina inda Allah al-islam, ma'ana inna dina inda Allah al-islam, ma'ana babu lalle addini a gurin Allah, ma'ana shine addinin musulunci. Kuma sannan Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Allah ce qul huwallahu ahad, ya Rasulullah ga ya musu Allah ɗaya ne, Allahu samad, abin nufi da buƙatu, lam yalid, ma'ana Allah bai haifa ba, walam yulad, kuma ba a haifa Allah ba, walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma Allah subhanahu wataala, ma'ana wani abu bai yi kama da Allah subhanahu wataala, ma'ana Allah subhanahu wataala shi ɗaya ne kuma abin nufi da buƙatu. To alhamdulillah, mun tattauna sosai akan wannan, na bambance masa. Sannan shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mana bawan Allah ne, Nana Maryam ta haife shi, ita kuma Allah shi halicci Nana Maryam din, ita kuma Nana Maryam ƴar Imrana. To za mu ga cewar ita Nana Maryam baiwa Allah ce, sannan shi ma Annabi Isa bawan Allah ne. Nan Allah subhanahu wataala baya da saboda lam yalid wa lam yulad, mana Allah bai haifa ko ba haife shi ba. To za mu ga cewa Allah ɗaya ne, qul huwallahu ahad, Allah ɗaya. To mun tattauna da shi sosai tsawon tattauna. To daga nan kuma bayan wannan tsawon lokacin, kamar ka faɗa, sai ga cewar lalle yana sha'awar addinin musulunci. Ashe shi bawan Allah nan tun tattaunawa da muka da shi yana ta nema na, yana ta nema na, bai same ni ba. Sakamakon neman da saboda babban babban Facebook ɗina, shi wanda ya haɗa mu da shi Facebook, da mun haɗu da shi a Facebook ne. To matsalar da aka samu, YouTube, Facebook sun dakatar da ni, ma'ana sun ce duk person ɗin da zan yi ba za su bar shi ya tafi ba, saboda ban bi ka'idodinsu ba. Sun ce ban bi ka'idodinsu ba, za su bani a Facebook posting ɗina ringa tafiya ba. To daga nan kuma in ne posting baya tafiya. To daga nan sai na rufe wannan Facebook ɗin, sai na je na buɗe wani Merili Abubakar bin Musa.
Na rubuta Really Abubakar bin Musa, na buɗe shi. To kun ci Allah subhanahu wataala, ina posting a kan wannan sabon page na Facebook ɗin. To kawai sai Allah subhanahu wataala ya sa ta nan sai ya mun magana. Da mun magana sai ya kira ni, ya ce yana son magana da ni. Da ya ce yana son magana da ni, sai na tambaye shi akan menene. Ya ce wallahi ya daɗe yana nema na, ya daɗe yana nema tun wancan lokacin. Ya ce shi yanzu addinin Musulunci yake so. To alhamdulillahi, ya riga ya karɓa addinin Musulunci, mun bashi kalmar shahada, mun laƙaba mai kalmar shahada, ya riga ya shiga addinin Musulunci. Alhamdulillah. Dama kuma riba biyu, gashi fasto ne, ma'ana ya yi karatun faston, shi kuma fasto ne, cikakken fasto. To alhamdulillah, babu abin da za mu yi Allah sai dai godiya da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya karɓa wannan addinin Musulunci. Wannan hoton da kuke ganin sa shine a jiki. To gashi nan, alhamdulillah, ya karɓa addinin Musulunci, ya riga ya shiga, shi ma ya riga ya shiga sahu, domin Allah subhanahu wata'ala, ma'ana manzo Allah ya faɗa hadisi ya ce ka isar da saƙo na Musulunci ko da da aya ɗaya ne. To alhamdulillah, babu abin da za mu Allah subhanahu wata'ala sai dai godiya da wannan bawa nashi, ma'ana gashi fasto kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa ya karɓa addinin Musulunci. Alhamdulillah, za mu sa voice ɗin shi a ji yanayin lokacin da zai karɓa addinin Musulunci. Insha Allah yanzu za mu kunna yanda jama'a za su ji abubuwan da shi ya faɗa akan lokacin da yake gaya mana akan ɓangaren lokacin da zai karɓa addinin Musulunci. To insha Allah, da yake a lokacin ta waya ne, saboda shi ba dan ni ba na jihar Kaduna, ni ba na jihar Kaduna ba, ina wata jihar ne ta daban, amma shi na asalin jihar Kaduna. To dai ta waya muka laƙaba mai kalmar shahada, alhamdulillah. To insha Allah za mu samu mutane su je lokacin da yake kalmar shahada din. To alhamdulillah, asalin sunan kamar inda muka faɗa a baya, sunan shi Pastor Peter Idris. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Barka da warhaka. Masha Allah, ya gida, kwana biyu. Kai, masha Allah. Wallahi na yi farin ciki sosai fa da jin wannan magana naka wallahi. Allah.
Wallahi daga neman nan ba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kai, Allahu akbar. Gaskiya na yi farin ciki sosai wallahi. Kai, Allah kara min daraja gaskiya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kai, gaskiya amma ka san menene kuwa abin da ya kara faranta min rai? Da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wallahi za ka shiga musulunci mai Allah. Shi ne kawai abin da ke kara jin yake san jin daɗi a raina wallahi. Allah.
Haka ne.
Domin saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kada abu motar gaskiya, kuma sannan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma Annabi Isa alaihi salatu wasallam, duka duka wannan Allah ya aiko su baki ɗaya. Sa Annabi Adam da sauransu, wallahi na ji daɗi sosai wallahi. Wallahi na ji daɗi, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ƙara mana daraja, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara fahimtar da mu wannan addinin Musulunci. Da karama ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya alhamdulillah, na ji daɗi sosai da wannan abu. Wallahi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amma to gaskiya ya kamata ni zan laƙa wa kalmar shahada gaskiya. Wallahi to masha Allah. To masha Allah. To ka shirya yanzu?
Eh.
To masha Allah. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha
An la ilaha Illallah.
illallah. Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Alhamdulillah.
Wa rasuluhu.
Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yanzu ka zo cikakken musulmi, yanzu ka ga duk duniya, ka ga a yanzu gaba ɗaya ko da a ce a tare ta kasance, to insha Allah aljanna kai za ka tafi. Yanzu dukkan wasu abubuwa da ka taɓa aikata a baya, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce maka, sannan kuma abin da za ka a gaba ma ya ce ma, domin wannan kalmar ya zo a cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar da Allah faɗa, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mana Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya furuci da sarrai sai da abin da Allah ya so ya faɗa ki faɗa. To duk mutumin da ya furta wannan kalmar ta ɗaya, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mai zunuban da ya taɓa yi a baya da kuma zunuban da zai a gaba. Alhamdulillah, yanzu ka zama cikakken musulmi, alhamdulillah. Kuma yanzu kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka isar min da sako na tuko da aya ɗaya ne. To kai ma yanzu sai kai ƙoƙari da ƴan uwa da abokan arziki, kai ma kai ta ƙoƙari, kai ma kai ijtihadi sosai. Bari dama alhamdulillah muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Ka riga ka san musulunci nan sosai yadda ya kamata, kuma sannan kuma ka san addinin Kiristiyaniti. In Allah da kaga wannan zai ƙara ma ƙwarin gwiwa sosai wanda za ka yi ma addinin Musulunci hidima. Domin Allah subhanahu, alhamdulillah, Allah ya ce duk mutumin da ya tsira da rai guda ɗaya, misali ya musuluntar da ɗaya mutum ɗaya, to kamar ka musuluntar da duniya ne baki ɗaya. To wannan haka yake. Sai alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah Ubangiji ya sa ka fahimci wannan addinin Musulunci shi ne kadai addinin gaskiya, domin Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cikin Alƙur'ani, Allah ce inna dina inda Allah islam, lalle addini a gurin Allah shi ne addinin Musulunci.
Manan kuma wani wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Allah yake cewa duk wanda ya bi wani addini wanda ba addinin musulunci ba, to a ran lahira ya cikin asababu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan hanya ta addinin musulunci alfarma yana da manzon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masha Allah, masha Allah, ina godiya sosai. Gaskiya ya kamata ta insha Allah, insha Allah. Kana ina ne yanzu?
Ina Kaduna.
Alhamdulillah. To kaga ni ma da ke akwai wata jarabawa da zan zo Kaduna insha Allah, ina ganin da cikin wata na sama zan shigo Kaduna insha Allah, in dai na zo da izinin Allah zan zo inda kake insha Allah, insha Allah, insha Allah. A wacan wata ke cikin Kaduna?
Ba a cikin Kaduna, ina ta samu na san abin da.
Ok, na san gaskiya da mata ce mu a Kaduna kake, amma kuma kana karatu a Saminaka ne ko? Eh, gaskiya ne tabbas. To Allah ya taimaka, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Kuma sannan kuma yanzu wannan ka zama wakili na addinin musulunci, kuma ka ƙoƙari ka fahimtar da dukkan waɗanda ba su fahimta ba sosai. Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Masha Allah, sai mun yi waya. Masha Allah, na gode. Yau sai an jima.
To alhamdulillahi, wato wannan shine lokacin da ya karɓi addinin musulunci. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙaro mana ire-irensu, kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara fahimtar da shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya dawo mana da shi a cikin addinin musulunci. Sannan kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa ta sanadiyyansa Allah subhanahu wata'ala ya ƙaro mana ire-irensu waɗanda za su shiga addinin musulunci alfar matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masha Allah, muna godiya, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da mu kanmu a cikin wannan hanya ta addinin musulunci alfar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe kuma muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙara wa Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daraja alfar matsayin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah subhanahu wataala. Masha Allah, alhamdulillah.